Ɗan mace, littafi na 43. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin ɗan mace. A littafi na 42 mun dakata ne daidai inda Abba ya numfasa cikin sanyin jiki ya ce, "Well, I don't understand you. Wai kana nufin ka same ta kun yi magana ne, ko kuwa har yanzu nan ka kasa ba wa zuciyarka damar faɗa mata yadda al'amarin ya kasance?" Ya ce, "That's it." Ya ce, "If so, I think you are the culprit." Ya ce, "Me yasa ma za ka yi saurin yanke hukunci?" A littafin da ya gabata wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Na faɗa maka fa, ko kallo na ma ba ta yi tun da ma suka zo, ta yaya ma kake tunanin ma zan samu damar yi mata wannan bayanin? Since ma ba ta bani damar yi mata magana ba. Abba ya ce, ka gani dai na faɗa maka laifinka ne, ba laifinta ba. Kai gaba ɗaya ma yadda ma kake kullum haka kake, baka canjawa. Baka san ma yadda zaka kwantar da kai idan ma kana neman abu ba. Waye ya faɗa maka ma ana yi wa mace haka? Su fa da kake ganin su fa, sai ka lallaba su, ka nuna musu duk duniya su ɗin nan su ne dai a gaba before ka samu abin da kake buƙata a gurin su. But idan ma ba haka ba ko, to za ka yi ta zama a guri ɗaya, kuma jiya ma tana nan yau. Shawara ɗaya ne kawai zan baka yanzu: whatever you have to, you have this time or not to make it necessary and kana son ma kanka da lafiya, to ka sauke duk wasu ayyukan da kake suke nan a gabanka ko kuma kake aikatawa, ku zauna ku fahimci junanku tare. Whatever the stubbornness of a person is, if ya ga kana nuna damuwarka a kan shi, yana ragewa. And I know that if God allows, za ta yi maka uzuri. A jan zuciya ya very hardly dan ya ce, "Kana ganin ma idan na yi haka shikenan?" Ya ce, I did not tell you that, but ina da dai yaƙinin za a samu ci gaba insha Allah. He said quietly, "Well, if this is what I have to do, idan dai har wannan ne kamata in yi, insha Allah Allah zai bani sa'a. Kuma a satin nan zan zo maka da labari mai daɗi insha Allah. In dai dan wannan ne, insha Allah zan yi domin in samu abin da ya kamata." Abba ya yi dariya ya ce, "A da ba ka tsaya ma ka tsaya wasa, ai da tuni ma an wuce nan. Kai tun farko ma kai ne ka ja ma kanka, amma yanzu da ma ai ba wannan labarin ake ba, maybe ma har ma mun samu." Rafiq ya ce, "Kana nan dai da halinka ko mutumin nan ko?" Abban yayi dariya ya ce, "A'a, an samu canji ai tun da dai ni kaɗai nake rayuwa ta without a helper." Rafiq ya yi murmushi ya ce, "Well, I'm going to look you for a helper. Kada ma zaman kaɗaici ma illata min amini." Dariya abban ya ce, "Ka bari abokina, harkar mata yanzu tsoro yake bani." Rafiq ya ce, "A'a dai, kada dai ka yi musu kuɗin goro. Ka dai samu wata ka gwada, in Allah ya yarda za a dace." Abba ya ce, "Ban ni na huta haka nan. Na yi ban ji daɗi ba, duk da ƙaddara ta kai ni, ba don ma da son raina ba." Rafiq ya sake numfasa ya ce, "Well, insha Allah. So shikenan dai, Allah yi mana jagora. But da har ma na gano maka wata ba. A na yi maka sha'awar ta because ina da yaƙinin za ta kula min da kai. Amma tun da dai baka ra'ayi yanzu, bari ma na bari kawai." Abban yin ajiyar zuciya ya ce, "Aboki, ka fahimce ni mana, ni fa yanzu ba auren nake gudu ba, halin wacce zan aura shine abun dubawa. Da a ce ina da aure na rabu da matar ko, to gara a ce ma na samu wacce ma za mu zauna har abada." Rafiq ya jinjina kai ya ce, "Haka ne, but wannan ɗin ma da ka ji na yi maka magana ta saboda na san ko wace ce ita. And idan ma ka aure ta, asirinka ba zai rufu, za ku yi zaman lafiya because ba ta da hayaniya." Abba ya numfasa ya ce, "Shikenan aboki, zan yi addu'a a kai, idan alkhairi ce a gare ni to Allah ya daidaita ya haɗa mu da alkhairi." Rafiq ya amsa kafin ya ce, "Ah, ya maganar mutanen Gombe, ka je kuwa? Na je baka faɗa min komai ba akan maganar da muka yi jiya." Abba ya numfasa ya ce, "Ka bari kawai dan uwa, har yanzu nan na kasa zuwa saboda kunyar su nake ji da tsoron fuskantar malam, wato mahaifinsa." Rafiq ya buɗe idanuwansa sosai ya ce, "Za ka yi matsalar tamu dai iri ɗaya ce. Kai baka je ba, ni ban yi abin da ya kamata ba." Ya ce, "Wallahi I want to go, but ina tunanin ya kamata a ce na kai musu nusra. Sai dai lokaci ya ƙure tunda dai mun yi nisa." Rafiq ya ce, "Ba na tunanin za a samu matsala game da tafiyarta Tafiyarka da ita, but za mu yi magana zuwa da safe. Abba ya saurin tarar numfashinsa, "Kana ganin ba za a samu matsala ba idan ma kai maganar?" Ya ce, "There will be no problem if God approves." Ya ce, "Allah ya sa." Sun jima sosai suna sake tattauna yadda za su tunkari al'amuran kafin nan suka yi sallama, kowannensu yana farin ciki da shawarar ɗan uwansa. A wannan daren a gefen Rafiq bai kwanta ba sai da yi nafila raka'a biyu, yana roƙon Allah akan yafe mishi laifuffukansa da kuma abubuwan da suka faru. Kuma yana roƙon ƙarfin gwiwa da zai iya tunkarar Loli, ya yi mata explaining ya yake jin kanshi a kanta kuma ya abun ya kasance, har ma ta fahimce shi. Allah Ubangiji ya bashi ikon aikata haka. Well, on the side of Loli, bayan ta bar shi zaune cikin tunani da mamakin ɗabi'unta, tana shiga ta tafi ta ɗauro alwala ta fara nafila. Ta jima sosai tana addu'o'i da neman zaɓin Ubangiji mafi alkhairi don ta yi shirin bacci. Bayan ta idar ta gama komai, ta ɗauki wayarta with the talk and fears of confronting Annie ta kira ta. She made three missed calls ba ɗauka ba, sai ana hudun ne. Her body was cold enough to greet Annie ɗin. Tana yin dai magana da yadda dai cikin sanyin jiki take amsawa, babu fara'a sosai a tattare da ita. After sun gaisa ne duka suka yi shiru na wani lokaci. Annin za ta yi magana, saboda shirin ya yi yawa Lolin ta numfasa ta ce, "Adda, dama na kira ki ne akan roƙe ki akan abin da ya faru. In Allah ya yarda ba zan ƙara ba, insha Allahu ba zan kuma aikatawa ba. Insha Allahu ki haƙuri. And I will be sorry and to life with him. A duk yadda yake, na yi miki alƙawarin zan rayu da shi. Fatan Allah ya ƙara mini haƙuri da juriyar zama da su." She was saying this and did not wait for Annie to say anything ta kashe wayar da gaba ɗaya ta ijiye. Tana jin hawaye suna saukowa saman fuskarta, but ta kasa ɗaga hannuwanta ta goge. Ta jima sosai a cikin wannan yanayi kafin nan ta tashi ta je toilet ta wanke fuskarta. Ta share hawayen da ke a fuskar nata gabaki ɗaya. Tana nan tana tunani abin da zai faru. Za ta yi accepting ɗin Rafiq as her husband for the second time. Tana nan tana ta nazarin wannan abun a cikin zuciyarta. Washe gari da safen kamar kullum, after sun gama breakfast, Nusran ta miƙe da sauri ta yi musu sallama saboda za ta shiga makaranta. Ta wuce bedroom kenan Nuras ya biyo bayanta, tare suka gama shiryawa suka fito. Sai da suka sake wa Hajiya sallama, daga nan ne ya fara ajiye ta a makarantar tasu and then ya wuce asibiti. Tun da ya barta a makaranta ranar, haka nan ta wuni tare da su Veronica, but she could not ba ta dai jin irin ga wani abun nan ɗin mutuwar jikinta gaba ɗaya ya biya dame ta. Ga wani yanayi da ta kasa gane menene ma. She was sitting there waiting for him. Lokacin sun fito sai ya mutsa fuska take saboda komai ma ba ta jin daɗin shi. Ta dai yi siririn tsaki tana kallon hanya. Asara looking at her cikin harshen Nasara wanda ba na iya yi ɗin nan ta ce, "Madam, da ba don kada ma na yi miki shishigi ba da na faɗi wani abu." Ta ɗaga idanuwanta hardly ta kalle ta ta ce, "What is it?" Sarah loud and say, "The king's state will not be here in my mouth." Nusran ta taɓe baki ta harare ta, dariya ta yi za ta yi magana kenan. Maria Robles da ke gefensu ta taɓe baki ta ce, "Ku dai ba a raba ku, saboda haka babu ruwanku. Bikin sun ma da bamu sani ba saboda rashin muhimmancin mu." Lumshe ido Nusra ta yi a hankali because ba tun yau suke mata korafi ba, tana ta ba su haƙuri ta ce, "Haba mana Mariya, sau nawa ma kike son ma na faɗa muku auren nan fa haka aka yi shi, ba a ba mu damar shiryawa ba. Ban san ma me yasa ma kike son maimaita maganar nan ba." Veronica looks at Maria, who was ready to speak again, and say, "Please Maria, don't say anything. Ya kamata mu bar ta haka tunda ta riga da ta faɗa mana dalili. But menene kuma na abun fushi tunda dai gashi za ta bamu mu za ta ma bamu baby. Habba, me za su banda dariya." Dariya suka saka su uku. Nusra ta yi saurin buɗe idanuwa tana kallon su ta ce, "Me kuke faɗa ne?" Veronica ta ƙara dariya as she walking past ta ce, "I say nothing fa." Su Sara suka sake wani dariya as they took their belongings suka yi mata sallama because they saw Nuraska tun daga nesan tana nufo wajen da suke. Ita ko uwar tawagar ko kulawa ma bata yi ba, sai ma flat tummy ɗinta da ta zuba wa idanuwa cike da mamakin abun da ƙawayen nata suke faɗa.
A hankali ta sake natsuwa, ta lumshe idanuwanta tana lissafo rabon da ta ga menses ɗinta. Ta ɗauki lokaci tana lissafin kwanaki, but ma idan ta yi gaba sai ta rikice. Dole dai sai ta dawo baya. Sai ta yi tunani, sai ta manta. Finally she starting to find out kusan wata 2 fa kenan yanzu rabon da ta kalli ta yi al'ada. Tabbas anya maganar su ba gaskiya yake ƙoƙari ya zama ba. Tun da ya nufo gurin yake kallon su, baya iya yin komai banda kallon su. He did not know what had happening. Ya ga dai su Veronica suna dariya kuma sun bar wajen. Yana ƙarasowa wajen trying to park, ya zuba mata idanuwansa, especially as she closed her eyes, sai bai yi mata wani alamar da za ta san ya zo ba ma. He pulling the door out to see that she had no intentions of getting her eyes open. Ya nufo inda take zaune, tun kafin ma ya ƙaraso his sense began to let her know that he was nearby. Ai da sauri ta buɗe idanuwanta ta sauke su a kan shi. Murmushin da yake mata ne yasa ta sauke ajiyar zuciya a hankali and then ta fara tattara kayanta tana zuwa. Zuwa yayi ya mata sallama, ta amsa tana kallon shi kamar ma za ta yi masa magana kuma sai ta fasa. Hannunsa ya miƙa mata ta kama, sannan ta tashi ya karɓi jakar ta ya riƙe yana riƙe da hannunta suka ƙaraso inda ya yi parking. Ya buɗe mata ta shiga, sannan ya wuce ya shiga ta da motar suka fara tafiya a hankali. Sun fita daga makaranta ya kalle ta ya ce, "What's wrong with you?" Ta gyara kwanciyar, bata ma buɗe idanuwanta ba, ta ce, "Ni bana jin daɗi ne." Ya yi murmushi and say nothing har ma suka shiga gida. Ya yi parking ya fito ya buɗe mata, tana fitowa hadiman gidan nan suka fara yi musu barka da dawowa. Ya riƙe mata hannuwa suka wuce ciki. Suna shiga falo suka tarar da Hajiya zaune ita da Loli, da alamar magana ma suke mai muhimmanci. Duba da yadda Lolin ta sun koyar da kanta. Suka yi musu sallama, bayan sun gaisa suka wuce bedroom. Hajiya da ta tsagaita da magana ta bi su da kallo da mamaki, ta kalli Nusra ta ce, "Baby, zo nan na ga." A ɗan tsorace Nusran ta kalle ta, ta kalli Nuras. Ya lumshe mata idanuwa alaman kada ma ta tada hankalinta. Ta haɗiye wasu irin yawu tana tafiya kamar ma ba ta so. Ta dawo inda Hajiya take zaune. Hajiya was looking at her eagerly and says, "Ba kya jin daɗi?" Ta girgiza kai alaman a'a. Hajiya dai bata yadda da amsar Nusra ɗin ba, ta ce, "Babu inda yake miki ciwo?" Ta gyaɗa kai alaman eh. Daga haka Hajiya ta yi shiru tana kallon ta. Zuwa wani lokaci kuma ta ce, "Shikenan, tashi ki je ki huta." Ta tashi a hankali kanta a ƙasa. Haka kawai sai ta fara jin faɗuwar gaba, musamman ma da ta tuna maganar da su Sara suka yi mata a makaranta. She slowly rewatching herself haɗe da shafa wannan flat tummy ɗinta. Har ma ta shigo bedroom ɗin bata daina tunanin da take yi a da ba. Jin motsin shigowar ta yasa Nuras da ke area closet ɗin ya waiwayo ya hango ta. Ta shigo but kamar ma bata cikin natsuwarta. He was quickly looking at her yana jira ta ƙaraso ya tambaye ta abin da yake damunta, because ya san ba da haka ya barta ba, but bai sani ba ko bayan tafiyarsa asibiti wani abu ya faru. Duk da ya tambaye ta yanzu babu jimawa ta faɗa mishi babu komai. Gajiya ya yi da jiranta ya fito, lokacin ya rage kayan jikin shi, ya same ta dai zaune a saman armchair. Yana ƙarasuwa ya fara cire mata veil ɗin kanta. Ta yi ajiyar zuciya tana kallon shi. He raised his eyebrow and say, "What's going on?" She nodding her head alaman babu komai. Ya ce, "I don't believe." Ta sakin ajiyar zuciya za ta yi magana ya riga ta. "Ki kalli yadda kika koma, don Allah kalla. Amma anya ma kin san ma yadda kika koma ɗin kuwa?" She looking at him with surprise. Ya kalli fuskar ta ya ce, "Eh, ina tunanin ma ba haka na tafi na barki a makaranta ba. Can you tell me what's wrong with you right now?" Lumshe idanuwansa ta yi tana yamutsa fuska ta ce, "There is nothing happened to me." Ya ce, "Really?" Ta gyaɗa mishi kai. Ya taɓe baki ya ce, "I can't believe babu abun da yake damun ki." Ta ce, "Why not?" Ya ce, "Haka kike kullum, yau ne ma kika dawo haka, saboda haka akwai abun da ke damun ki." "Yaya nake to?" She said with a dry smile on her lips as he sat next to her. Jikinsu yana su gugar juna ya ce, "Do you want me to tell you?" Ta gyaɗa kai. Ya taɓe baki ya ce, "What do you give me if I say it out?" Dariyar da ta bayyana a ƙoranta ta yi masa ta ce, "Za ka samu duk abin da kake da buƙata." Ya ɗage gira so excited ya ce, "Really?" She rolled her eyes and whispers ya ce, "Wow, it is fun day."
Dariya maganarsa ta sata. Yana kallon ta yi murmushi ta ce, "Akwai ranar da ba ta shagali da nishaɗi ba ne a gurinka kai?" Ya sake murmushi yana ɗage shoulder ɗin sai ya ce, "Akwai mana." Ta ce, "Which day?" Ya ce, "If you don't want me, sai ki bani wahala, sai ki ƙi karɓa. Kike karɓa." Ta zaro ido bakinta a buɗe ta ce, "Sharri za ka yi min." Ya harare ta ce, "Babu wani, gaskiya na faɗa." Ta yi raurau da idanuwa kamar za ta yi masa kuka, ya yi saurin cewa, "No, ba haka nake son faɗa ba." Ta ce, "To me za ka ce?" Ya ce, We are always in fun." Ta harare shi ta ce, "Ai ba haka ka ce ba da farko." He raised his eyebrows and say, "I have changed my word." Ta sake hararansa ta ce, "You will come later." He looking up and say, "Please don't judge me so bad. I don't want to say no so. I don't want to say so." Ta tashi tana kallon shi ta ce, "Ai kuwa sai ka ba wa mutanen ƙasar ku labari." Ai da sauri ya bi bayan ta yana cewa, "Please mana Mrs. I." Ta ce, "There's no patience and no fun today." As he came forward ya riƙe kunne ya ce, "Please ro." Ta ɗage kai tana kallon sama ta ce, "Please let me take off my dress." Ya saurin cewa, "Mu je na cire miki to." Ta makale kafaɗa ta ce, "I don't want." Ya ce, "Please." Yadda ya furta kalmar cikin salo ya sa ta turo baki bata ce komai ba. Ya sake cewa, "Please ro." Ta kalle shi kamar za ta yi magana sai kuma ma ta fasa. Ya sake cewa, "Please," for the third time. Kallonsa ta tsaya yi as if she was looking for something in his face. Ya sake riƙe kunnensa yana rage ganinsa ya ce, "Shall I?" She slowly leaning her back a gefen closet ta nodding masa kai. Murmushi ya sakar mata yana nufo inda take, sai da ta bari ma ya kusa zuwa quickly. Ta janye jikinta a face ɗin shi ta ɗayan side ɗin. He quickly following her yana cewa, "Ki bi a hankali kada ki faɗi." Tsayawa ta yi cak tana sauƙi numfashi, even though ba wai gudu ta yi ba. Ta kalle shi, her eyes were filling with suspicions because she did not understand the meaning of their word from Sarah. Hajiya har zuwa nasa. Hajiya har zuwa ya yanzu. Ya ƙaraso inda take tsaye tana kallon shi, ya rungumo ta yana shafa bayan ta. She was still feeling him in shock. Da ƙyar dai bakin ta ya buɗe ta ce, "What do you mean?" He smiling correctly and say, "Don't you really know what is going on?" She nodding her head. He smiling again ta ce, "I don't understand what you want to say." Ya ce, "When last kika ga menses ɗinki?" She looking at him in surprise and say, "I don't understand." He say, "You will soon understand." She was silent and thinking. Ya ce, "Kin tuna?" Ta taɓa baki ta ce, "I like to remember, but I still can't." Ya yi murmushi yana copying fuskar ta ya ce, "Looking into my eyes." Ta yi kamar yadda ya ce, ya yi mata murmushinsa mai tattare da natsuwa ya ce, "Kusan watanni 2 kenan rabonki da ki ba?" Ta zaro idanuwa za ta tambaye shi yadda ma aka yi sani. Ya ce, "Ina sanin lokacin da kike yi tun ba yanzu ba. Kwanakin farkon kowane wata from 3 zuwa 9. Yau nawa ga watan da muke ciki?" She was silently looking at him tana juya maganganunsa a zuciyarta. If that is the case, do the same to indicate she is pregnant. Ya ce, "But I am not sure, just na faɗa ne, sai mun je hospital za mu tabbatar da hakan. Idan zatona ya zama daidai kan mun samu karuwa, idan kuma ya saba maybe ma an samu matsala ne daga menses ɗin naki." Banda binsa da idanuwa babu abun da take don tsabar mamakin da ya jefa zuciyarta a ciki, ko ƙwaƙƙwaran motsi ma kasa yi ta yi. Yi ajiyan zuciya yana shafa cikinta ya ce, "I will be glad idan ma zaton da nake ya tabbata." Ziwe ya yi maganar ta ji wasu irin hawaye sun fara taho mata. Da sauri ta rungume shi tana fashewa da kuka. Ya yi sauri riko ta hankalinsa a tashe yana rarrashin ta because he did not know what causing her to cry. Tana farin ciki ne ko kishiyarsa ne? She hugging him again with a sign of relief and say, "Take me to the hospital, please." He hugging her tightly and say, "Do you want?" Instead of ta bashi amsa sai ta ce, "Please mu tafi." Ya yi dariyar da ta bayyana fararen haƙoransa ya ce, "We will go, but not this sooner." Ta ce, "Please." Ya shafa bayan ta ce, "Okay, we will But for now mu je mu yi wanka. Cikin zumuɗi ta amsa tana riƙo hannuwansa suka wuce bathroom. Sun ɓata lokaci suna soyayya a cikin abun nan ɗin na wanka, irin ƙwamin wankan nan. A gaggauce dai suka abun nan ɗin, bayan sun abun can ɗin suka fito ba tare ma da sun faɗi inda ma za su tafi ba, domin dai an ƙara abun nan akan abun can. Bayan fitarsu daga gidan, Rafiq ya shigo kai tsaye ya wuce apartment ɗin Hajiya saboda kiran da ta yi masa babu jimawa. He came and found her in the parlor. Ya zo ne ya same ta a parlor. Ya risina ya gaishe ta, ta amsa mishi kallonsa ta ce, "Ka zauna mana, za mu yi magana ne da kai." Ya ci gaba yana faɗin, "Hajiya, bari to na zauna." Yana kallon gefe, bai san ma me Hajiyan za ta faɗa ba. Hajiya ta yi shiru tana ɗan yin wani abu. "Rafiq, I want you to tell me the truth. Do you love your wife or you don't?" Cikin sauri ya kalle ta. Hajiya ta haɗe rai, ta ɓata rai. As she saw that he had no intention of speaking, ta ce, "Da kai fa nake magana, ka tsaya kana kallo na." Yayi saurin kifta idanu ya ce, "Hajiya, ina son ta." Ta gyaɗa kai ta ce, "Me yasa ma duk tsawon waɗannan watanni ka kasa daidaita al'amuranka da iyalinka?" He bowing his head and say nothing. Hajiya say, "Well, what I am going to tell you is if you don't want me to ruin your marriage nan da wasu 'yan kwanaki ko idan baka so na kashe maka aure nan da wasu 'yan kwanaki na baka, idan ma ka bari na yi fushi to ka ji dai na faɗa maka zan sa almakashi na raba abun da yake tsakankaninka da ita." Saurin ɗagowa ya yi, fuskarsa babu alaman walwala, ya ce, "Ki haƙuri Hajiya, in Allah ya yarda zan yi yadda kike so ɗin, amma Hajiya ki tsaya ki taya ni da addu'a, wallahi ba da san raina hakan ya kasance ba, ban san ma yadda ma zan fuskance ta na yi mata bayani ba, amma da tuni na yi hakan." Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Wannan kuma kai ya shafa, bai dame ni ba ne, na riga da na yanke hukunci, ko ka gyara ko kada ka gyara wannan ruwarka, bana da damuwa da shi, duk abin da ga dama za ka iya yi, wannan damuwarka ne." Kamar zai kurma ihu haka ya tsaya kallon Hajiya, yana son yin magana but damuwar halin da zai shiga idan Hajiyan ta raba auren su kamar yadda ta faɗa ya sa shi yin shiru, zuciyarsa cike da nadamar ƙin nema wa kanshi mafita tun dawowarsu. Hajiya da ke kallon yanayinsa ta ce, "You can go, but remember what I told you." Ya gyaɗa kai ya yi mata godiya. When he gets up, he gets out, but zuciyarsa a cunkushe da tunanin iri-iri, especially ma Hajiya Sword su ne abun da ya fi komai tayar mishi da hankali. Ya fito daga apartment ɗinta, guard ɗinsa da suke jiransa wani ya zo zai buɗe masa mota. Ya dakatar da shi ya wuce apartment ɗinsa, yana shigowa kai tsaye ya wuce bedroom ɗinsa with his Kai, wannan abun da ake rubuta ɗin fa ba na iya haɗa baƙaƙen fa. To, insha Allahu dai gaba gaba kaɗan hakan dai za a ci gaba da samu har ma littafin ya kare. Kamun nan, saboda haka duka duka nan wurin zamu dakata. Kuna jin dai kaman tafiyan tsutsa ne, wani lokacin karatun, wani lokacin daidai, wani lokacin ba daidai ba. To ban iya ba ne shi yasa. Saboda haka dai in dai har za ku dinga ɗan gagganewa abin da na gane ni ma in ganar da ku a cikin labarin, sai ku ci gaba da haƙuri. Ku masu ƙorafi a daina saka turanci, to haka ne labarin ya zo fa. Kuma ni ba turancin ma ba daidai ba ne, dan dai ku 'yan Faransa ne ba kwa gane Ingilishi, kuna gane yaren Faransa ne, shi yasa da ku gane ba daidai ba ne ha. Saboda haka duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato wannan littafin mai suna Ɗan Mace, wanda fa ya kusa ƙarewa, saura kaɗan ba yawa, ba zai wuce guda 700 ba a gaba.